Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kallo ɗaya mutum zai yi wa Badura ya san cewa tana cikin farin ciki, kuma ko kaɗan babu alamar karayar zuciya a fuskarta. A can gidan sarauta kuwa, cikin turakar Sarki Malhat, Kumar ya iso kuma ya riski sarki kamar yadda ya tafi ya bar shi ɗazu. Wato yana tare da Jiya, sai kallon juna suke da zub da hawaye. Kai da gani ka san ban kwana suke yi. Kura shigowar Kumar cikin turakar, sai Sarki Malhat ya ƙura masa idanu yana mai murmushi. Amma kuma wannan karon ya lura da shi cewa yana yi masa wani irin kallo ne na musamman. Sarki Malhat ya dubi Kumar ya yi masa nuni da ya zauna, sannan kuma ya dubi Jaya ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa a duniya ke ce mutum ta biyu wadda na aminta da ita, amma Kumar na gabanki. Don haka ki mana uzuri, ina son mu tattauna wani sirri ni da shi yanzu, wanda shi ne kaɗai sirrin da na ɓoye miki shi a rayuwata." Kurjin haka sai Jaya ta miƙe tsaye cikin karayar zuciya ta nufi bakin ƙofa. Saura ƙiris ta fice daga cikin ɗakin sai sarki ya yi kiran sunanta. Tana waigowa sai ta ga hawaye na zuba da yawa a idanun sarki. Ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa ban kira sunanki domin komai ba sai saboda na yi wa fuskarki kallon ƙarshe." Kurjin haka sai Jaya ta fashe da kuka ta ruga ga sarki, suka rungume juna gami da fashewa da kuka a lokaci guda. Al'amarin da ya matuƙar jefa Kumar a cikin tsananin tausayi kenan, shi ma ya kama kukan. Da ƙyar Jaya ta janye jikinta daga na sarki ta fice daga cikin turakar tana waigiyansa. Fitar take da wuya sai sarki ya dubi Kumar ya ce, "Ya kai abokina, je ka samo mini ruwa na sha domin ina son na sha daga gare ka yayin gabatowar daƙiƙuna na ƙarshe." Cikin tsananin mamaki Kumar ya miƙe tsaye ya fita daga cikin turakar ya je wani ɓangare daban inda aka ajiye kayan shaye-shayen sarki. Ya zuba ruwan inabi a cikin kofi sannan ya tsaya ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba kuma bai ji motsin komai ba. Sai ya zura hannunsa cikin sulkensa ya fiddo gubar da Malina ta bashi. Ko da ya nufin zuba gubar a cikin kofin sai hannunsa ya kama karkarwa ya kasa. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla. Sai da ya ɗan daɗe a tsaye a wajen sannan ya daure ya zuba gubar kuma ya koma cikin turakar sarki. Da shigarsa sai Sarki Malhat ya yunƙura da ƙyar ya miƙe zaune daga kwance ya miƙo hannunsa ya karɓi kofin da ke hannun Kumar. Har ya kai bakinsa zai sha sai ya tsaya suka dubi juna ya ce, "Ya kai abokina, ya aka yi ka kawo mini ruwan inabi alhalin ruwa na ce ka kawo mini?" Cikin rawar murya da alamar rashin gaskiya Kumar ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, ruwan ne babu kusa." Sarki Malhat ya murmushi sannan ya ƙora wa ruwan inibin idanu ya ce, "Hakika wannan ruwan inabi shine ruwan da zan sha ya zamo abin tarihi wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba a birnin Hindu. Zan sha wannan ruwa ne domin ya zame mini dole ba don ina so ba." Kurci wannan batu sai Kumar ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya baibai shi. Sarki Malhat ya sake yin murmushi a gare shi a karo na biyu sannan ya ce, "Kar ka damu abokina, shan wannan ruwa shine zai raba gardama." Kafin Kumar ya ce wani abu, tuni Sarki Malhat ya kurɓi ruwan inibin. Yana gama shanyewa ya dubi Kumar ya ce, "Ba zan mutu ba har sai na ga wanda zai ci gasar faɗa tsakaninka da jaruman ‘ya'yana. Ya kai abokina, sirrin da nake so na gaya maka shine lallai kafin abin na gawata, ka cire wannan zobe da ke jikin ƙaramin ɗan yatsana na hagu ka bai wa yaron nan Gurzal. A sanar ne nake son ka gaya masa cewa ni ne mahaifinsa, kuma ka nema mini gafara a gare shi bisa gudunsa da na yi da kuma dalilina na gudun nasa. Abu na ƙarshe wanda nake son na sanar da kai shine ina son ka daina zub da hawayenka haka domin baka da laifin komai a wajena. Ka sani cewa yardar da na yi maka har abada tana nan a zuciyata.
Don haka na yi imani cewa ba za ka taɓa cutar da ni ba bisa son zuciyarka. Ba ni kunnenka na gaya maka wani sirrin wanda ko Iblis ba na son ya ji. Ko da jin haka sai Kumar ya kara kunnensa a bakin Sarki Malhat. Sarki Malhat kuwa ya zayyane masa wani dogon bayani a cikin raɗa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai idanun sarki suka kaɗa suka yi jawur, kuma cikinsa ya murɗa ya kama ciwo. Cikin tsawa da ƙarfin hali, Malhat ya dubi Kumar ya ce, "Maza ka ɗauke ni ka kai ni filin gasa." Aikwa nan take Kumar ya goya sarki ya yi waje da shi. Ko da suka fito cikin harabar gidan sarautar, sai barori suka yi sauri suka kawo maɗauki mai rumfa aka sanya sarki a ciki aka nufi filin gasar gaba ɗaya. Ko da jama'a suka hango barori ɗauke da maɗaukin sarki, sai filin gasar ya yi tsit tamkar babu sauran mai rai. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face mamakin fitowar sarki, domin an san cewa ya daɗe a kwance yana jinya, rabonsa da ya fito ko da ƙofar gida shekara guda kenan. Lokacin da aka ƙaraso da sarki cikin jama'a, sai hankalin kowa ya tashi, domin ko yaro ƙanƙani ne ya dubi sarki ya san cewa yana cikin mugun hali. Gaba ɗaya fuskarsa a jiƙe take sharkaf da gumi. Kuma da zarar an shafe masa gumin sai wani sabo ya tsatsafo. Duk fifitar da ake masa sai ta zamo a banza. Idanunsa kuwa tuni sun kaɗe sun yi jawur tamkar garwashin wuta. Ga wanda ya lura sosai kuwa zai gane cewa gaba ɗaya jikin Sarki Malhat ma rawa yake yi. A wannan lokaci ne Manisha da Gurzal suka iso filin gasar, kuma sun zauna dama da karagar sarki. Tun daga nesa Manisha ta ƙura wa Sarki Malhat idanu. Ko da ta lura da irin yanayin da yake ciki sai hankalinta ya dugunzuma. Nan take idanunta suka kaɗa ta fara zubar da hawaye, kuma ta yunƙura da nufin ta ruga wajensa, amma sai Kumar ya yi mata nuni da kada ta taho, don haka sai ta daure ta tsaya. Jaya wadda ke zaune kusa da Manisha kuwa kanta a sunkuye take, banda kuka babu abin da take. Ta ma kasa ɗago kai bare ta san abin da ke faruwa a wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kai sarki kan karagar mulkinsa aka zaunar da shi. In banda idanunsa da ke wulƙitawa babu abin da ke motsi a jikinsa. Ko da zaman sarki a kan karagar sai gaba ɗayan jama'a suka yi ruku'u a gare shi cikin girmamawa aka kwashi gaisuwa. Sai bayan daƙiƙa 5 sannan kowa ya ɗago kai. Daga nan sai wani bafade ya miƙe tsaye gaban sarki ya yi bayanin dalilin wannan taro da kuma manufarsa ta cewar yau ne jaruman 'ya'yan sarki za su kara da sarkin yaƙi Kumar, wanda duk ya samu nasara akan Kumar shugabarsa ce za ta zamo sarauniyar Hindu. Ko da gama wannan jawabi sai waje ya ruɗe da shewa da hayaniya. Masu goyon bayan Manisha na ƙara wa jaruminta ƙwarin gwiwa, haka ma masu goyon bayan Badura. Amma a zahiri kaso 6 daga 10 na mutanen birnin sun fi son Manisha ta zamo sarauniyarsu. Yayin da bafadan ke wannan bayani ne, Malina ta je kusa da Kumar ta zauna ta dube shi cikin ƙaramar murya ta ce, "Aikinka ya yi kyau, ka bi umarnina, to amma fa akwai sauran abu ɗaya." Cikin fishi Kumar ya dubi Malina idanunsa cike da ƙwalla ya ce, "Me kuma kike so da ni alhalin kin cuce ni kin sa na zama sanadin ajalin abokina?" Malina ta yi murmushi ta ce, "Ai abokinka dama gawa ce ta kirami. Ko da taimakonka ko babu dole ne ya mutu don ajalinsa ya zo. Abin da nake da buƙata daga gare ka shine ina son ka gaya mini bayanin da sarki ya yi maka a cikin raɗa, domin shine kaɗai abin da ban ji ba a cikin madubin tsafina. Amma duk abin da ya faru tsakaninka da shi na ji kuma na gani. Sai ki jira a gama gasar nan sannan ki ji komai idan har daman hakan ta samu." Malina ta yi murmushi a karo na uku kuma ta murtuke fuska ta ce, "Kada ka manta dai cewa har yanzu ina riƙe da akwatin sirrinka. Rashin haɗin kanka zai iya haifar da gagarumar masiba da birnin Hindu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai mai gabatar da taro ya fara kiran sunan Sadauki Samgaru. Cikin takama Samgaru ya fito tsakiyar filin gasa ya ja tunga ya tsaya. Ko da tsayuwarsa sai wajen ya ruɗe da ihu gami da kuwa. Sai da aka yi tsit sannan mai gabatarwar ya kira sunan sarkin yaƙi Kumar bin Hatmal. Aikwa sai wajen ya sake ruɗewa da ihu da tafin da ya ninka na farko. Alamar da ke nuna cewa jama'a na matuƙar son sarkin yaƙi kenan. Kumar ya miƙe tsaye ya nufo cikin filin gasa. A daidai wannan lokaci ne makaɗa da mawaƙa suka fara zuga shi suna yi masa kirari.
Ba a gushe ba ana yi masa wannan yabo har sai da ya tsaya cak a tsakiyar fili. Ya zamana ratar da ke tsakaninsa da Sadauki Samgaru ba ta wuce taku 10 ba. A sannan ne kuma aka buga tambarin fara kafsawa. Jaruman biyu suka tsaya cak ba tare da yin wani motsi ba. Al'amarin da ya baiwa 'yan kallo mamaki kenan, domin ko makamansu ma ba su taɓa ba. Ba zato ba tsammani sai aka ji.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.